Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger, kuma cikin shirin namu na muhawara da kan zo muku a duk sati a irin wannan lokacin, shirin da kan ba da damar tattaunawa akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Shirin kuma watan baya daga akwatunan talabijin za ku iya kama shi a ɓangaren rediyo akan mita 90 daidai, sannan kuma haka al'amari yake akan shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma YouTube. Duka za ku shirya za ku tarar da wannan muhawara akan waɗannan shafukan idan kuka buga Canal 3 Niger. To a wannan satin dai za mu tattauna akan batutuwa da dama da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. Niger ta cika shekara 65 da ta zama jamhuriya. A albarkacin waton wannan shekarun 65, shugaban ƙasa ya yi jawabi zuwa ga 'yan ƙasa kuma ya taɓo batutuwa da dama da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. A ɗaya ɓangaren kuma har yanzu ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO da hukumar mulkin sojan wannan ƙasar a zaman da suka yi na ranar 10 ga wannan watan na Disamba a birnin Abuja, tarayyar Najeriya. Zaman ya amince da cewa a yanzu dai waton juyin mulki ne aka yi a ƙasar ta Nijar, waton ta tabbata cewa akwai sabbin hukumomi na mulkin soja, amma kuma magana takunkumi har yanzu suna nan. To sai dai abu mamaki shine bayan waton sai dai ta amince da cewa an yi juyin mulki, ƙasar Amerika ita ma da sauran ƙasashe manya na duniya duka sun yarda cewa an yi juyin mulki a Nijar. Hukuncin da kotun CEDEAO ta bayar a ranar 15 ga wannan watan da muke ciki na karar da waton lauyoyin hambararren shugaban ƙasa suka shigar a gabanta, sun ba da umarnin cewa a saki shugaban ƙasa domin an take haƙoƙinsa, sannan kuma a mayar da shi akan karagar mulki tare da ba da wa'adin kwana 30, waton wata ɗaya. Tun ya za a fassara wannan al'amarin na ƙungiyar ta CEDEAO tsakanin kotun ta CEDEAO da kuma su waton shugabannin ƙasashen na CEDEAO? Shin za a iya cewa akwai tunƙa da warwara a kan kalamansu ne ko kuma yaya lamarin yake? Za mu tattauna da malaman da muka gayyato a cikin wannan zauren, mu ji menene hangen su akan wannan sha'anin na tace ba tace ba akan wannan juyin mulki ko rikicin siyasar ƙasar ta Nijar yau kusan watanni 5 kenan. Malaman da muke tare da su a nan cikin zauren magana, a dama a hagu kuma su kallon akwatunan talabijin a kusa da ni akwai Malam Abu Zaidi Abdulaziz Sanusi, shugaban ƙungiyar Mojedek. Barka Sanusi. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma a kusa da shi akwai Adamu Sumaila, ɗaya ne daga cikin masu yin fashin baki akan al'amuran yau da kullum, musamman da akan abin da shafi rayuwar matasa. Barka Adamu.
Barka ka dai.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. A haguna a dama kuma masu kallon akwatunan talabijin a kusa da ni akwai wato Alhaji Muhammad Al-Kabir, mamba a kawancen kungiyoyi na Muma Wangare. Barka Alkabir.
Barka Malam Zakari.
Da mu a cikin wannan shirin. Sannan kuma a kusa da shi akwai Habila Rabiu, shi ma yana ɗaya daga cikin matasa da ke yin fashin baki akan al'amuran yau da kullum na wannan ƙasar. Habila, barka da lokaci.
Barka Zakari.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. Da kai na ƙara gabatar kuma da kai zan fara. Habila, rikicin siyasar ƙasar ta Nijar yau kusan wata 5 kenan ana kwan gaba kwan baya. Ko da yake ita sai yawo yanzu ta hito kara ta ce lalle yanzu an yi juyin mulki a Nijar, sannan kuma ta dakatar da ƙasar ta Nijar a dukkan waɗansu harkoki na waton ƙungiyar ta CEDEAO. To sai dai kwana 5 bayan wannan matakin da suka ɗauka, kotun ta CEDEAO a shari'ar da lauyoyin shi haɓararren shugaban ƙasa suka shigar a gabanta, ta ce wato a gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar tare kuma da iyalansa da sauran waɗanda aka kama, kuma a mai da shi akan mulki na kayan nan da wata ɗaya. Shin ya kuke fassara wannan al'amarin?
To, alhamdulillah Zakari, muna godiya da wannan gayyata da kafarku ta Canal 3 ta bamu dama mu zo mu kawo namu tsokaci da namu watakila lissahi da tunani game da al'amuran da suka shafi ƙasanmu. Ina amfani da wannan dama in miƙa barkata zuwa ga ilahirin 'ya'yan Nijar sakamakon wannan rana da muka samu kanmu ta zagayowar zaman ƙasa jamhuriya, wato cewa republic, kamar shekara 65, wanda ya zo daidai gabar da a yanzu duk inda ɗan Nijar yake yana alfahari, zai ji daɗi ya ji cewa wani biki makamancin irin haka ya zagayo. Ina ji daga wannan lokaci ko wani ɗan Nijar nan gaba ma zai riƙa tuwahi, zai ɗumka tuwahi sababbi na musamman domin yin biki idan irin wannan ranar ta zagayo, tun da cikakken 'yancin da Mu dai ƙarƙashin tsarin da muke jira da kuma irin yadda muka yi ta fata ko da yaushe, yanzu ne ya samu.
na musamman
Da haka ina amfani da wannan dama in yi ma al'ummar Nijar gabaki ɗayansu barka da zagayowar wannan rana ta samun 'yancin kai, wadda ta zo daidai da lokacin da aka samu juyin juya halin da ya tabbatar mana da yanzu a zahiri yanzu ne mu a ganin mu da a yanzu a lissafin mu, a matsayin mu na 'ya'ya na Nijar waɗanda ba za mu zama butulu ba, yanzu ne muke ganin wannan 'yancin wanda ake kira 'yanci. Alhamdulillah, muna gode ma Allah da kuma ya sa da wayanmu da hankalinmu mun ga wannan lokaci. Dan da mun yi tunani muka ce ƙarƙashin irin yadda 'yan siyasa suka yi ta juya mu, suka yi ta yi muna abubuwa waɗanda na rashin adalci, na rashin sani ya kamata. Kai wani lokaci, Zakari, har mun yanke ƙamna cewa ba za mu samu ganin irin wannan lokaci ba. Amma alhamdulillahi da yake 'yan Nijar suna addu'a, malamai suna addu'a, mutane suna kuka, ƙarƙashin kuma irin rashin adalci da zaluncin da aka yi ta yi, kukan kaga bai ta yi banza ba. Da wayan namu, kamar yadda na faɗi, yau mun ga wannan lokaci. Mun ƙara gode ma Allah. Wannan ɗan dama ce da zan nemi alfarma a bani na gabatar da ita. Zakari, maudu'in da ka ce za mu yi magana kan shi, hali wanda ƙasarmu ta samu kanta tun 26 ga watan Julai zuwa yau. Babu shakka ana ta abubuwa kwan gaba kwan baya, tunda abubuwan da ka faɗi, ECOWAS ta huto a wani lokaci ta ce kwata-kwata bata san da wani zancen hukumomi ba waɗanda suka yi wannan juyin mulki. Ba hukumomi, al'ummar Nijar ma kwata-kwata ita ECOWAS ta ce bata san da su ba, ba za ta ma saurare su ba. A kwance a tashi sai aka zo kuma muka ga sun zauna kuma ƙarƙashin wani taro da suka yi 10 ga wannan wata da muke ciki, suka ce sun yarda da cewa an yi juyin mulki a ranar 26 ga wata. Kaga kenan har yanzu dai nasara tana ga al'ummar Nijar. Har yanzu al'ummar Nijar ita ce Allah yake ta ɗaukaka akan zaluncin da aka yi ta yi. Wanda mu ba mu tsammani ba cewa za su zo su dawo a irin yadda aka ja daga. Ai ka sani har barazana aka yi ta muna ta hadda a zo a kawo muna farmaki a wulaƙanta mu a cikin ƙasa. To amma alhamdulillah, tunda Allah ya sa yanzu sun san da mu, to yanzu sai mu zo mu zauna mu ga ina mahita. Kamar yadda ka ce, kuma ga matsala wannan ta shi shugaban ƙasa da yake ana riƙe da shi saboda wasu dalilai, wanda kuma shari'ar da ita kotun ta ECOWAS ita kuma ta yi ta ce a sake shi kuma a sake mayar da shi. To kaga akwai kwan gaba, akwai kwan baya. Amma ni abin da nake kallo, uwar ƙungiyar ta CEDEAO ita kankanta, abin da ta ɗauka na sanin cewa akwai hukumomi yanzu halattattu a ƙasa, alhamdulillah, 'yan Nijar sun yi nasara, kokowa ta biya. Wannan mun gode ma Allah. Ita wannan kotun ita kuma da ta ɗauki shi kuma wani ra'ayi na daban, nata na daban, ita ma za mu jira mu ga ƙarshen ita ma aka ce alewa ƙasa ne.
Tana yiwuwa ta sauya a gaba?
Dai kwantar da hankalinka, Alhaji Zakari. Ai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Za mu yi duk abin da ya dace don mu nuna ma ita ƙungiyar ECOWAS ɗin nan da duk wani sarushi da yake ƙarƙashin ta, in kotu ne, in ma akwai wani abu ƙarƙashin ta wanda ita take da iko da shi, za mu nuna musu kasawarsu akan jajircewar da mu al'ummar Nijar mu miliyan 27 muka yi wajen tabbatar da 'yancinmu da tabbatar da 'yanci na ƙasarmu, wanda ba wai nema muke yi ba alfarma ga wani. Mu ne muka yanke shawara ƙarƙashin jagororin da yau Allah ya ba mu ta hanyar addu'o'in da muka daɗe muna yi. Za mu dafa, za mu raka, kuma sai mun nuna ma su waɗannan ƙungiyoyi da ire-irensu na ECOWAS cewa ba su isa ba su kai ga matsayin da suke tunanin mu mu dawo mu gurhana musu domin biyan bukatunsu, su ECOWAS ɗin ko kuma wasu ƙungiyoyi makamantansu da kuma uwayen gidajen nasu. Wannan kenan. Yau duk abin da za su yi ba zai ba mu mamaki ba, Zakari, tunda ai ka san a cikin matakan da ake ɗauka, waɗanda aka ɗauka a kan ƙasar Nijar, waɗanda ƙarara na zalunci ne, kuma a tarihi na ɗaukan matakai ko na sa takunkumi, wata ƙasa ba ta taɓa huskanta a ɗauka mata irin wannan takunkumin da aka ɗauka mana ba. To mu wannan abin da muka gane cewa tsagwaron zalunci ne, kuma dalili guda yasa shine dan mun ce za mu kare mutuncinmu, za mu kare mutuncin ƙasarmu, yasa aka yi mana wannan. To in Allah ya yarda, wannan dalilin da Allah ya fahimtar da mu muka gane shine yasa, to za mu raka, za mu tsaya a matsayin dakan da sai mun tabbatar da ECOWAS ɗin nan, na ɗaya, ko ta tsaya ta bi ƙa'ida wanda shine dalilin da yasa aka aihe ta, ko kuma mu mu zama sanadiyar wacewa ita wannan ECOWAS ɗin. Wannan magana ina fatan ta kai ga kunnuwansu su ji da kyau. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Nijar ne yake faɗin wannan magana, wanda kuma ina tsammanin in Allah ya yarda ina wakiltar mutum sama da miliyan 20 na Nijar wanda suke da irin wannan ra'ayi nawa. Don haka su kwana da shirin sanin cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba da akan kowane irin mataki da za su ɗauka a kanmu. Tunda wata 5 ka ce, kuma ai kaga wata 5 yau alhamdulillah, in aka je tasha ta inda ake balaguro, tasha ta kamfanoni na motoci, ba za ka samu ba a ce ga 'ya'yan Nijar yau suna gudun hijira saboda an sa takunkumi. Wata 5 aka hana muna magungunan da muka sayi da kuɗaɗenmu ƙarƙashin tsari na ba da dama A yi kasuwanci cikin 'yanci. Muka shiga ƙasashen da muka ga ya dace mu wannan tabbatar da wannan 'yancin, muka sayi abubuwan da suka shahi rayuwa da mutuncinmu, aka riƙe su yau wata 5, da cimaka wadda za mu ci don mu ci gaba da rayuwa shi ma wata 5. Kaga har yanzu kuma ba a samu ba a ce ga gidan asibitin da yake karɓar majinyata saboda dalilin yunwa ta rashin cin abinci.
Na gode.
Ba a samu an samu waɗanda suka mace ba saboda ko babu hasken wutar lantarki ko kuma aikin da suke yi ya samu ƙalubale. Wannan ya tabbatar ya kwana su kwana da sanin shirin cewa Mu wannan ko yanzu muka fara.
Na gode. Na gode, mun sake dawowa. Alkabir, me za ka ƙara bisa kan abin da Habila ya ƙara ya faɗi akan halin da aka shiga ko kuma halin da ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS ake ganin kila za ta cinci kanta a nan gaba dangance da tunka da warwara da ake ganin al'amarin na tafiya ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren gudanarwa na shugabannin su ƙasashe?
To, assalamu alaikum Zakari, ina miƙa sahihiyar gaisuwa gare ku kuma ga duk masu kallon mu da saurare. A taƙaice zan shiga cikin maudu'in ma na yau. Ni na so ma maudu'in ya je bisa wa'yansu maganganu masu muhimmanci, ba a zo ba bisa ita wagga mariganya ECOWAS kin.
Shinhuɗa ce.
Shinhiɗa ce ko yau, wato za mu yi maza mu naɗe tabarman saboda ita ECOWAS, zancen ECOWAS mu wuce nan wurin. Saboda ECOWAS, in aka ɗauki a tarihi, ECOWAS ƙungiya ce wadda aka kafa domin tattalin arziki, domin kula da tattalin arziki. Shi kuma in ana so a kula a bunƙasar da tattalin arziki, ya kamata ya zama al'umma suna da incin su shiga su fita cikin wannan hilin da kuma da ƙaddararsu. Sai ya zama ECOWAS kin sai ta mai da kanta kamar wata ƙungiya, gungun ƙungiya na 'yan kwadago, na 'yan horar hula masu kokuwa domin kare shugabannin ƙasashe. Ita kuma wannan alƙiblar da ta ɗauka, kowa ya san da Turawa masu nema su mallake mu su ne suka zo suka shimfiɗa musu wannan alƙibla. Yanzu dangance ga shiga sharo ba shanu da ECOWAS ta yi bisa Niger, mu a tarbiyyar da aka bamu, mutum wanda ko a wasa ya ce zan kashe ka, to kai da shi ba ku iya zama bisa tabarma guda, balle har ku ci abinci tare. ECOWAS ca ta za ta kashe mu, saboda ca ta za ta zo ta yaƙe mu. Yaƙi menene? Za a kashe mu, a kashe ɗiyanmu, a kashe uwayenmu, a kashe matanmu, a ma saura fyaɗe, a musu duk abin da aka ga dama.
Amma sun ce sojojin da suka juyin mulki suka ce za su
Yo, kai yanzu aka halba harsashe nan wurin, ka san bisa wa zai faɗi? Ai wannan cewa ne in aka halba harsashe, harsashe da an halba ta hoto, babu yanda aka iya, sai an yi ɓanna. Ko da ba a samu rauni ba, an samu katanga ko sai an yi asara. Ca suka za su zo su yaƙe mu, mu ƙasan mu, saboda mu kamar yanzu ne kai Malam Zakari, yau gidanka, ni da nike makwacinka in ce ni ban yarda da kai ne kai mai gidan ba, ni ne zan zaɓi wakili na wanda shi ne mai gidan. Kai kuma ɗiyanka sun ce a'a, ga sabon mai gida namu, kuma gidanku ne. Ni makwaci sai in ce a ni ban yarda ba, sanadiyar wannan ma zan zo in yaƙa. To ECOWAS haka ne ta muna, saboda shine mu kuma muna ma ECOWAS godiya da ta sa muka waye, saboda sanadiyar wannan zaluncin da wannan abun da ECOWAS ta muna, yau 'yan Nijar sun gane, idanunmu sun buɗe, mun zama tsintsiya maɗarminki ɗaya. Kuma ka diba ka gani ƙasashen ECOWAS, misali Najeriya da ta yanke muna lantarki, yanzu in ka hudda mikuran ka ka kai yawo ka tambayi ɗan Nijar wake nema a maido lantarkin Najeriya, kowa ta zai bai so. Yau in ka ɗauki 'yan Nijar, 'yan kasuwan Nijar ca suka su da Benin, yau ko Benin ta yi niyan ta buɗe iyaka ban masu. Ka san ɗan Nijar mutum ne mai addini, mutum ne mai haƙuri, amma kaka kai ɗan Nijar ga bango. In ka kai shi ga bango ya ture, to wallahi ta ƙare maka. Mu ECOWAS yanzu ka gani da ECOWAS ta muna haka, yau mun waye, mun gane. Kuma hanyar da muka ɗauka, saboda ni ba ma sai ba zan ɓata lokaci na bisa wa mariganya ƙungiya wadda muna nema Allah ya ƙara murƙushe ta, ya kashe ta, ya kai ta nesa. Mu yanzu alƙiblar da muke so mu kalla shine mun kubce. Ran Juma'a in Allah yarda, Turawan waɗanda su ne masu gidan ECOWAS kin, za tawaga su ta ƙarshe za ta bar mana ƙasanmu. Kuma wannan tsayin daka da al'umma suka yi shi ya kamu ga wannan nasara. Yanzu mu kokuwar da muke menene? Shine mu bunƙasar da tattalin arziki. Kuma alhamdulillahi akwai ƙasashe masu albarka kamar su Mali, kamar su Burkina Faso, da suka gane da mu duka dangi guda ne, mu duka me ake cewa, Allah guda muke ma ibada, dan ka in yi magana arawa, Allah guda muke ma ibada. Ka gani, suka zo suka kama muna, suka kama muna, suka ce to yanzu mu kama juna, mu hudda kanmu daga cikin halin kakanikai wanda nasaru suka samu da ita waga ECOWAS ken. To yanzu ka gani, yanzu duk al'umma in ka tambaya al'umma, ca ake wannan kuɗin da muke kashe wanda ake ca sefa, ya kamata a yada sefa a ƙirƙiro sabon kuɗi. To shi kuma ƙirƙiro sabon kuɗi, Al'ummar Nijar yau in ka ɗauka ka tambaye kaso bisa kashi 100, kashi 90 za su ce maka kowa yana so a yada duk abin da ke hutuwa daga Faransa, saboda Faransa ta zama abin kyama. Amma akwai hanya wanda ya kamata mu zanta taka tana za mu dawo bisan shi, wanda za mu zo mu yi zance bisan shi bisa hanyar nan da ya kamata. Amma ba mu ɓata lokaci bisa wata marigayyan wannan mummunan ƙungiya kamar ECOWAS da kotunta, wadda ita da kanta kamar ita ke faɗin abu kuma ta zo ta ƙaryatar da kanta, kuma ta zo ta kushe kanta. Ai ca suka yaƙi za su yi. Sun san da Nijar ba kanwar lasa ba ne. Me yasa yanzu suka daina? Ca suka yi kenan su tun 26 ga watan Juillet su ba san ba da Nijar an yi juyin mulki sai shekaran jiya ko. Ka san dan mi? Dan sun ga ba sarki sai Allah ne. Saboda mi? Sun ga da wallahi Nijar ba ta taɓuwa, kuma sun sani ai a fagen daga da ake zuwa yaƙi sun san sojin Nijar su wane ne. Dan sun ga yanzu ba sarki sai Allah, uwarsu ma da take Faransa sun ga da mun tarwatsar da Faransa, Faransan ta tahi, mun fatattake Faransa, abinda Faransa ita da kanta ba taɓa tsammani ba. Saboda shine yanzu suke so su zo a rarrahe a shiga siyasan makirci. Menene makirci? A zo a zamna bisa tebur a ce, eh to, ai matsalolin nan za mu magance kaza. Yau tsakani da Allah, da mu Nijar da 'yan ƙasar ECOWAS, waye wahala? Su sun yi mu wahala. Yaudara ce ake so a muna, a kwatanta muna da a'a, mu ne mun wahala, 'yan ƙasar Nijar sun wahala. Ɗan ƙasar Nijar musulmi ne, azumi yake. Kenan in wahala ne, ya san wahala da yake na ibada. Wajen ƙwatan incin kai, ɗan ƙasar Nijar yunwa bata ce mishi komi, rashin lantarki in suna so su yanke lantarki har shekara nawa, mu bata ce muna komi. Amma su yau in ka tafi Benin sun yi mu wahala, in ka tafi Najeriya sun yi mu wahala, in ka je Cote d'Ivoire sun yi mu wahala. Saboda ni? Saboda wannan ne suke so, wahalar ta kai, amma ka san girman kai rawanin tsiya, ba su so su gwada muna da su ma sun gasu, sai suke so su kwatanta muna da mu ne muka gasu. To mu al'umma mun ce ba mu gasu ba, kuma hulɗan na a zo a zamna tebur na a sasanta da ku na yaudara, mu ba mu yarda da shi ba. Takunkumin da suka sa, ka su ɗage ta. Saboda da takunkumin da rashin takunkumin, mu takunkumin ta ma hi muna zama alheri. Saboda yau kai ka taɓa sanin da ana noman shinkafa a Difa? Kaga wannan takunkumin da aka sa ya sa mun gane da ashe Difa ana noman shinkafa, kuma ya sa mun gane abubuwa da yawa. Kuma in Allah yarda, nan zuwa shekara 5 Niger duk wa'anga sai sun zo bara a Niger.
Na gode. Abu Zari, me za ka ƙara? Ana ganin tamkar zaman na shekaran jiya na Lahadin da ta gabata ko kuma 10 ga wannan watan, kamar an alamu sun nuna cewa ma kamar an samu rarrabuwar kawuna tsakanin su shugabannin waɗannan ƙasashen, domin an ga ƙauracewar uku daga cikin su waɗanda ake ganin tamkar su ne ke ma azarbaɓi akan wannan matsalar ta ƙasar ta Nijar, Macky Sall na Senegal da na Cote d'Ivoire da kuma na Benin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farin dai, muna godiya da aka gayyace mu don mu ba da namu ra'ayi a bisa ga maudu'ai waɗanda za mu tattauna saman su yau. Ina kai gaisuwa ta ga duka ma'aikata da shugabannin Canal 3 Niger da kuma 'yan uwana waɗanda muke tattaunawa tare da su da masu kallon mu. Lalle kamar zancen da ka Zakari ka ɗauko na shi wannan da maniwa yiwa na rarrabuwar kai tsakanin mutanen da ke faɗi a ji, masu ɗoka doka, cewa da shugabannin ƙasan ECOWAS. Kun san wannan ba abu ba ne na kamar ba na farko ba ne. Duk in an ka tara mutane ko an ka tara duk abin da an ka tara, idan za a ɗoka wani mataki, ya zan sai an shawarci mutane da yawa. Wani bi dama mahi yawa ai rinjaye na ake biya, ba dan kowa ya yarda ba ne. Ni na san da lokacin da ma an ka ɗauki wannan takunkuman waɗanda da ya zan takunkuman zalunci ne da an ka aza ma Nijar, wannan lokaci ma akwai shugabannin ƙasa waɗanda ba su, akwai ƙasashe waɗanda ba su yarda da shi ba. Amma abu da in ya zan ɗoka ne ake a dibi su wane sun ka yawa, kaga wannan shi ne. Don haka ba wai wani sabon abu ba ne kaga an ce wasu sun yi, wasu ba su yarda ba, wasu ko sun yarda. Kuma cikin ma waɗanda sun ka yarda sai kaga wasu sun yi wasu zaƙewa. Don haka ne kai zancen ai akwai ana tamaha Akwai rabin kayan, don me yasa Macky Sall da Ado da Talon, don mi ba su zo ba an ka yi da su? To ni ganin nika wannan ba shi ba ne abu mahi mahimmanci. Abu mahi mahimmanci, tunda dai ko shugaban ƙasa bai zo ba, yana aika wakilin shi. Amma idan an ka diba a ciki, wani bi in kai kana son abin, kana da yawunka waɗanda kake son ka kare in ana taro, kenan ƙoƙari kake ka zo. Ka gani ko? Kenan ba wai sun yi wani don ba ruwana ba ne ko wani abin gashi. Ni ganin nika ma ba wannan ba ma shine abin muhawara ba. Lalle an ɗauki, ECOWAS ta ɗauki takunkumai ta aza ma ƙasarmu. Kuma waɗannan takunkumai wasu cikinsu ba su bi hanyar doka ba, ba su bi ƙa'ida. Amma ina son mutane su gane, lalle ECOWAS da an ka kafa ta da hwarin, ƙungiya ce wadda an ka kafa don saboda kasuwanci, don saboda tattalin arziki, bunƙasa tattalin arziki na ƙasashe waɗanda sun ga. Bayan haka nan, tahiya tana tahiya, su shugabannin ƙasan sai sun ka ɗauki wani ƙuduri daban na saman harkar demokaradiyya. Wannan shi ne ya ka zancen, ya sa ECOWAS ta shiga zancen harkar demokaradiyya. In an yi juyin mulki, sai ta ɗauki matakai bisa ga ƙasar da an kai juyin mulki ciki. Wa'ancan kudeta da an kai na baya na Nijar, mahi yawansu duka an ɗauki matakai saman Nijar.
Amma ana ganin ba su yi tauri.
Amma yanzu, na yanzu da an kai, shi ne an ka huce iyaka. Sai an ka huce iyaka, an kai abu wanda na rashin hankali, an kai abu na wanda kaman zuciya ce ake biye, koko dai wani bi ma baka san ba abin da ake biye. Shi yasa wannan abin bai yi tasiri ba. Shi yasa ba mu kaɗai ba, 'yan Nijar. Lalle 'yan Nijar da yawa mun tashi mun yi Allah wadde da waɗannan matakai waɗanda suke ba na daidai ba. Amma ba 'yan Nijar kaɗai ba. 'Yan Najeriya, 'yan Benin ma da mutane suke gani, 'yan Benin ma, 'yan Burkina, nan Afirka mutane da yawa, duk wanda ya yi ka nazarin wannan abu, ya ga abubuwan da an ka aza ma ƙasar Nijar, mutane sun hito sun yi Allah wadde da wannan abin, kuma sun gwada rashin jin daɗin su da wannan abu. Wannan yana cikin, lalle, yana cikin abin da ya sa kun ka ga kamar wanga dawowa da an kai, wanga zama da an kai na baya, ECOWAS lalle ta ci gaba, kamar ba ta hidda takunkumin.
Takunkuman suna nan.
Amma ni da gani na an kama hanya ta shiryawa. Tunda ECOWAS ta hito ta ce to, ita yanzu ta yarda da, ta ma sa shugabannin ƙasa uku masu ci.
Masu shiga tsakani.
A diba a gani fa, wayancan sauran kudeta da an kai, in kun ka ɗoka na Mali, na Burkina, babu wanda an ka sama shugaban ƙasa mai ci. Na Burkina tsohon shugaban ƙasar Nijar ne an ka sa. Na Mali na Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Kenan nan wannan matsala su ma da kansu da sun ka wurin gyara sun tura ijiya ake cewa. Yanzu inda zan ce ma kamar abin, mun yi sa'a. Lalle cikin an yi mana ɓanna, amma wurin gyaran da yake an ka sa shugabannin ƙasa waɗanda tare da su ake yi, kenan in an zo za a tattaunawa nan 'yan Nijar da shugabannin ƙasa waɗanda sun ka ɗauki wannan mataki, da su ne za su magana. Kenan duk wani abin da za su faɗa musu, su ne su za su faɗa ma waɗanda sun ka ɗauka. In duk shugabannin ƙasan da su za su sa, za su hidda wannan takunkumi, kuma da su ne za a. Ni ganin nake wannan kamar wata dama ce ta samu ta a hidda wannan zancen, kamar a ce wanga takunkumi bai yi muna komi ba, ba mu yin komi, muna jin daɗin shi. Ni da gani na da lisahi na, wannan ba magana bace mai hujja. Yau ka zo cikin bankuna ka gani mutum, wahalar da mutane ke so don su wurin su ɗauko kuɗin su, wannan wahala ce. Yau ka zo wajen, mi sunan shi, wajen kaya, waɗanda mutanen da an ka sama asara, waɗanda adda kayansu, Waɗanda an ka tare wajen Benin ba su samu sun ka shigo, wasu sun lalace, wasu motocinsu sun yi kaza. Wannan asara ce. 'Yan kasuwanmu da kamar yadda nake faɗi kullum sun yi asara babba. Don kenan wannan abu ne wanda lalle mun ji shi. Amma ni abin da nake faɗi, kamar wannan abin da jin da mun ka mishi, mu yarda da mun ji shi, amma kuma ya kamata mu san da cewa ya yi muna, muna iya ɗauka shi mu ce ya muna unhwani. Don saboda da an kai muna wannan, Najeriya wadda muke tammaha uwayenmu sun mutu wurin kare ta, ta tashi ta zo ta kace huta don mu zauna cikin duhu. Kenan kuma yarjejeniya mun kai Najeriya, mu Niger, in mun kai barrage, barrage ɗin da za mu yi, mu zai sama muna huta. Amma ku ba mu iya baku. Ku in wajen ku in kun kai barrage, kuna iya ku samu kuma a yi a nan Niger ta samu. Saboda in Niger ta yi barrage, Najeriya ta yi barrage, na Najeriya bai ba da huta da kyawu, ba a samun huta da kyawu. Don haka sai an kaga da ai asara bi kenan a ba da ƙoƙari a yi barrage guda daga can. Wannan an kai yarjejeniya, ko ba don ma zancen wai uwayenmu da sun ka mutu ba wajen kare ƙasar Najeriya, ko nan saboda wannan wanga zancen da yarjejeniya ɗin, ai ko da haka ne ya kamata a ce Najeriya ba ta kace mana huta ba. Kuma hutar ga ba wai kyauta ce ake ba mu ba, biya ne ake, kuma kwantara ce akwai tsakanin mai saidawa na Najeriya NEPA da mai saidawa na Niger, Nigelec. Don ku kenan wannan abu ne wanda Nigelec ba ita ta yi kudeta ba, ba kuta an ka kufe an ka kace ba dan an kudeta ba wani abu ba, ba su da complicité. Mutane waɗanda sun kai asara, adda magunguna masu tsada waɗanda ba a samun su ma wani wuri nan Afirka, sai an yi commande a sa su cikin sanyi ko wane ne. An ka kace huta, waɗannan magunguna sun ka lalace. Mutanen da sun ka mutu akan ba su sami oxygen ko ba su sami ko wani abu bai aiki ko maganin su bai zo ba. Kun ga wannan abu asara ce mun ka. Kenan ya kamata a ce yanzu wannan abin, wanga takunkumi da an ka sa muna ya buɗa muna ido na zancen in noma ne abinci. Kenan ya kamata yanzu mu bi hanyoyin da ya kamata mu bi na mu ga yadda za mu noma abin da mahi yawan mutanenmu suke iya ci har mu saida. In huta ce, a yi haka nan. In wani aiki ne, a yi haka nan. In kayan, in sunan shi, in kuma yanzu kan mu tsaya da lisahin tun da farin, kun san wani bi ma wasu projet in muna yin su sai mu ce a'a, a yi a karkata na su biyo ta makwabtanmu na Afrique de l'Ouest. Wannan mun jima cikin wannan lisahi mu, tunda mu duk in an ka ce muna tare cikin gungu, in dai abu ne wanda zai umhani kowa, to ka ga Niger ta yi shi, amma saura wani bi ba su yin shi. Yanzu da an gwada muna haka nan, kenan ya kamata a ce kaga hanyar mu ta Agadez zuwa Alger da wane ne wane ne, a sauri a gyara ta. Nan cikin désert zuwa Libye, zuwa sunan shi wajen wanga waje na Mali, a gyaggyara ko ina ya zan da mun sami. Ni na ji daɗin da shugaban majalisar CNSP ya ce ke ana nan sun nemo wasu garuruwa waɗanda za a shigo da kaya daga wajensu. Wannan abu ne mai amfani.
Na gode, muna sake dawowa. Adamu, ka ji duka bayanan da malamai suka yi akan wannan zancen na ja in ja tsakanin ita CEDEAO da Niger, wanda kuma a sannu a hankali ina ganin kila ita CEDEAO ɗin ta fara ba da kai bori ya hau akan matakan da ta ɗauka a can baya, wanda ana ganin ya gurgunta al'amura da dama, musamman dai ɓangaren kasuwanci, wanda a wannan ɓangaren ne ka hi waton ƙwarewa. Ya kake ganin wannan tafiyar? Ana iya cewa an fara samun bakin zaren wannan matsalar ta Niger da CEDEAO?
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, assalamu alaikum. To, na farko muna gode ma Allah. Na biyu summa muna gode ma wannan gidan rediyo naku Zakari, ana kiran mu lokaci zuwa lokaci mu faɗi fahimtar mu da ganewar mu gwargwadonta. To, ni abun da za ni ci bisa kan wannan takunkumi dami-dami, sai in ce kawan akwai angulu da kan zabo. Me nake nufi da angulu da kan zabo? An ce an yarda da kudeta, kuma an ce na an yi shari'a, sai an maido wani ko sai an saki su wani. Kenan kaga in ka diba a hankalce, sai ka ce dai abun da ya kawan akwai tumƙa da warwara. Na ci gaba, babban gurin da na ga ya kamata muka ci gaba Nijar, wannan takunkumi da aka sa muna, Vraiment ya sa 'yan Nijar sun tashi daga kwana. Babban alheri ya kawo mana haɗin kai. Haɗin kai a cikin ƙasa ba ƙaramin alheri ba ne, a ce al'umma tana da haɗin kai, tana da murya ɗaya. Ko Allah cewa ya yi kan mu rarraba, mu haɗa kai da ƙarhi da ƙarhi. To kenan wannan abun lalle sun zalunce mu. Amma zaluncin kuma ya samu falka daga kwana, ya ƙara mana ka an yi muna annura ce ta ƙarhi. To wannan abun kaga sai mu ƙara gode ma Allah da an ka yi walkiya, an ka ga jiya, aka ga shekaran jiya, aka ga yau. Misali, takunkumi da ake yi, babu duniyar da kake samun inci kado, babu. Ko ji in baka misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, aƙida shi ce ya zo da ita yana karantarwa, kuma Allah ne ke mishi wahayi. Amma sai da an ka sa mai takunkumi shekara 3, ba a saye garai, ba a saida mishi. Amma kuma bai yi ƙasa da gwiwa ba, ko bai koma cikin ɗaki shina kuka ba, ko bai koma mabiyan shi ba su koma suna zargin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne ya kawo mana yunwa ba. A'a, garjiya sun kai, suka yi tsaye akan aƙidar su, kuma su saki aƙidar su ba, kuma sai da suka yi nasara. Kuma wanda suka sa musu takunkumin nan, da sun kai tsaye akan aƙidar su, sai da waɗannan mutane suka koma shawa Annabi Muhammad da sahabban shi a cikin rayuwarsu. Kenan mu ma a Nijar yau, in mun kai tsaye, mun ka ɗarme wando, mun kai tsintsiya ɗaya, wanda suka sa muna takunkumin nan sai sun zo Nijar suna ga aiki. Amma ba ta taɓa yiwuwa a samu liberté cadeau, ba ta taɓa yiwuwa. Kenan mu duka 'yan Nijar mu haɗa ƙarhi da ƙarhi su hulɗa fahimtar nan da mun kai, mun ka tashi gaba ɗaya an kai murya ɗaya, mu tsaya bisa kanta, an so ba a so ba, wallahi sai mun yi nasara. Kuma Allah ma cewa inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yace al'umma ba ta taɓa samun changement ba, sauyi, sai ta nema da kanta. Sai ka gwada yau 'yan Nijar sun kai, ai su ne sun kai tsaye suna son sauyi, kuma sauyin gashi ya tabbata gare su. Kenan vraiment mu yi tsaye, mazan mu da matan mu, malamai, kaga babban alheri. Ba a taɓa samun, ni dai da wayona, inda maluma sun ka haɗa kai wuri guda ba irin wanga lokaci, wanda kowace aƙida ta yarda da Nijar ce a gabansu. In babu Nijar, aƙida tamu sai akwai Nijar ne muke iya tallata ta. Aƙida tamu sai akwai Nijar muke iya karantarwa. In wa'azi suke, sai in akwai ƙasar Nijar kake samu damar yin wa'azi. Kaga duk da suna da saɓanin fahimtar juna, sun ka daure, sun ka mulmule, sun ka zan wuri guda, suka ce Nijar. To kaga ba ƙaramin alheri aka samu ba da wannan abu. Ni ina fata a ci gaba da kokowa, kuma shugabanninmu su yi tsaye tsayin daka, mu mabiya mu yi tsaye tsayin daka. Kar a yadda a yi sulhu na zalunci ko na yaudara ko a yi mana kama karya. Wannan 'yan siyasa da haka ga suke kawo kwamfulokin su, su tai nan ga Najeriya suna karanta ayoyi na ƙarya na su ɗauke mu kawai charbon ne cikin kanmu. Gurinsu a yi maza maza ne a ba da demokaradiyya su komo bisa iko, gobe Faransa ta komo Nijar. Dan shi a tsaya a ɗarme, in shekara 50 soja zai yi a Nijar, ya tsaya wallahi ya yi, sai an gyara Nijar. Ba mu sake yarda wani angulu da kan zabo ya zo ya cuce mu, ya yaudare mu, a cuci 'yan Nijar, a cuci Nijar. Wannan ta ƙare. Kawai da shugaban ƙasa ke cewa ko nan tahiyar su ce ta tsaya, an ci gaba. Da gaske ne, ka san dai ba mu sake da wani angulu da kan zabo ya zo ya maido muna Faransai a Nijar, sun yi kaɗan. Ba mu sake yarda, mun gane arzikin mu, ashe muna da zinare, mun gane muna da mai, mun gane muna da ruwa, mun gane. Akwai shugaban da ya ce a Nijar akwai watannin nan da wasu ƙasashe ne ga biya muna albashi. To yau an yanke muna albashi, an yanke muna wuta, ba a ba mu komi, wata 5 ana biyan kuɗin albashi. To inda su ne da su ke biya, kawai da shugaban ƙasa ya ce iskan nan inda hannunsu shike fitowa zo wurin mu, ya ce wallahi sai mu mutu, ba su sakin iskan. Kenan inda kenan mu hidda rayuwarmu daga tunanin wani ko wance ko wane, mu dogara da kanmu, mu dogara da Allah, mu yi tsaye, mu yi kokowa da kanmu da kanmu. Ba mu iya ma duk wanda ka ga zo Nijar, wallahi ɗan kasuwa ne. Ba dan yana son mu ba ne, ba dan muna horhoru ba ko muna dogaye ko muna gai, dan yana cin riba ƙasar mu ne ya zo. In kwaɓin laka na zuwa suka yi. Masu cewa a sa Faransa daga cewa a sa mana takunkumi, inda kwaɓin laka ne aka, wallahi ba ta kokowa sai an sa mana takunkumi, ba ta kokowa ta ce a dangwale. Ai nan tana kwasa banza ne. Yanzu haba jama'a, kai ɗan Nijar fa kanshi ya waye. Vraiment mun gode ma Allah, kuma summa muna gode ma wannan sojoji da suka kawo mana changement, su yi tsayin daka, kar su yadda kai duk wata shawara da za a ba da, Sai 'yan Nijar ne za su zama su ba da shawara. Duk wani can da zai zuwa ya ce muna an mutu an halko, yanzu da muka ci shi ɗan Côte d'Ivoire ya san shan mu, shi Talon ya san shan mu, ya san ruwan mu. Kawai mu yi tsayin gwamin jaki, abun da zai gyara Nijar wallahi shine a gaban mu. Duk abun da zai ɓata Nijar, mu duka talakawa mu zo mu yi tsaye, ko kowane ne ya ce zai ɓata Nijar, mu ce mai bai isa ba, ba mu yarda ba. Kowane ne. Kenan ya kamata mu yi tsaye vraiment, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, a so juna, a hidda wani tunani. In Nijar ta yi kyawu ne, mu duka za mu ci ribarta. In Nijar ta lalace, mu duka ne za mu jin ciwonta. In an kawo hari, kawai ɗazu ka ce, harsashe ya san soja, ya san civil. Harsashe ya san waɗanga 'yan ada, waɗanga an kore su daga mulki ne, harsashe bai hawan su. Wanga ne sun ka amshe mulki, su ne harsashe zai hawa. Ai ba a rubuce ke da bisa harsashe bai gwada mu wani kowa ne. Vraiment mu yi ma ƙasar mu fata na alheri. Kuma mu yi kokowa, kowa ya halka, in mata gare ka, ka faɗa mata ta kishin ƙasarta da ɗiyanka. Mu yi tsayin gwamin jaki, wallahi ba dan Allah ba, sai wancan sun zo sun yi ga wanki wanki. Don me muka taya Faransa? Ba dan muna neman kuɗi ne muka zuwa Faransa ba. In muna da kuɗi mu na mu da ita. Ita za ta zuwa ta yi ga aiki, ta yi ga noma, ta yi ga wanki, mu biya ta. Vraiment mu yi tsaye, Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya sa mu dace.
Na gode. Bari mu dawo bisa kan jawabin na shugaban ƙasa na shekaran jiya a jajibirin 18 ga watan Disamba, ranar da ƙasar ta zama jamhuriya. A cikin jawabansa ya taɓo muhimman batutuwa da dama, daga ciki ya ƙara jaddada matsayin ƙasar Nijar da al'ummata akan wannan matakin da ta ɗauka na ƙwatar 'yancin kanta da kanta. Sannan kuma ya taɓo wato irin badakalar da 'yan siyasa suka yi ta yi da cuwa-cuwa, suka mai da siyasar tamkar kasuwanci ne, ba wai zancen gina ƙasa ba ne. Duka waɗannan zantuttuka ya kawo shi a cikin jawabansa. Ban san cikin su wanne ne ka riƙe ba da za ka yi mana abu na biskan shi.
To, Zakari, lalle jawaban shugaban ƙasa.
Nake ganin duk cikin jawabin babu abun yada cikin
Babu, babu ko kaɗan. Kuma ai jawaban shugaban ƙasa ma ni da na yi fashin baki da fasara da na yi musu, sai na ɗauka kaman jawabai ne waɗanda kai tsaye waɗanda daga al'umman Nijar ne aka tsinta aka tsara su. Wato kamar irin kuka ne wanda muka saba yi cikin majalisa. Adamu, mu haɗu da Abu Zaidi da kai mu zo kawai mu zancen kawai wai ƙasar nan tamu a ce muna da ƙasa shekara 65, amma kasafin kuɗin ƙasa sai mun kai Faranshi an duba kafin ya dawo gida don ya amfani talakan da ke ƙauye Bilma ko Ngurti. Sai muka ga cewa ai bayanan saƙo ne kai tsaye na zukatan al'umman Nijar ne aka tsitsinta aka haɗa wannan saƙon. Ni haka na fasara shi. Sai na ga wato wani tunani ne wanda Allah ya ba su waɗannan majalisa ta CNSP, wanda suka fahimci cewa lalle su masu ilimi ne, kuma su suna tare da al'umma, kuma sun san duk da sun zauna tare da 'yan siyasa, wayannan miyagun 'yan siyasa, sun fahimci kukan zuccin da yake cikin al'umma. Shine aka haɗu aka zauna aka rubuta a matsayin saƙo na minti 15 wanda shugaban majalisar CNSP ya karanta, General Tiani. Shi yasa na ƙara jin wani abu wato wanda yake nuna mini cewa tabbat waccan demokradiyya da aka yi, Zakari, yaudara ce, zalunci ne. Kuma mu a yanzu tabbas, kamar yadda na faɗi da farko, zan maimaita, ba fa akan CEDEAO kaɗai ba ne wannan gwagwarmaya za ta tsaya ta 'yan Nijar fa. Akan bara gurbin 'yan Nijar waɗanda suka ɗauki kansu kamar ɗiyan sarakai, su sun fi kowa a Nijar. Su ne ya kamata su mulke mu jiya, shekaran jiya, yau, gobe ma su ya kamata dole su dawo su yi mulkin mu. Muna nan muna jiran su, kuma hili zai haɗa mu da su. Don haka mu jawabin da aka yi mun ɗauka, mun gode shugaban ƙasa. Jawabi ne ka yi wanda kuka ne da a cikin zuciyarmu aka rubuta aka faɗa ma al'ummar duniya ta ji cewa ga irin abubuwan da aka ƙorafe-ƙorafe na al'umma. Ya ɗauko maganar 'yanci wanda yake kamar abu ne wanda aka rubuta a takarda an baka, amma baka da kanka. Ya ɗauko magana ta 'yan siyasa yadda ka ce suka ɗauki siyasa a matsayin haja, kamar abin da za ka ce ka je kasuwa ka siyo dala 20 ka zo ka saida dala 5. Wato na buɗe fati akan kawai arrêté na ba da, na ba da watakila kawai kuɗin timbre ministère da kuɗin wanda ya cika min ka'idodin da duk ya kamata na wani statut da règlement, tunda duk su ma biyan su za a yi kawai iya wannan. Yanzu sauran abin da ya saura riba ne. Yaushe zan je in raka wani wanda zai yi takara, yalla in ta ɗan majalisa ce, me zai bani? Ko kuma yaushe zan raka wanda zai yi takara ta shugaban ƙasa, me zai bani? Ko kuma meye ni nake tunanin in zama dan ni in yi gidaje ko in tara motoci in sai ma waɗanda su kaɗai in kusa da ni ko kuma dangina duk wata rayuwa wadda ya kamata a ce ta jin daɗi.
Haka kawai suka ɗauki siyasa. Wannan batun da ya ɗauko, ai ba batu ne da duk yake cikin hankalinmu muke tattauna shi yau da gobe, muke zancen 'yan siyasa na namu yaushe za su yi siyasa dan ƙasa. Mu kan kanmu da muka wani lokaci da muka yanke shawara mu shiga siyasa, wallahi ba mu shiga siyasa ba dan kawai muna tunanin mun zo mu shige ta ne kai tsaye kawai a zo a ɗauka a ba mu. Mun yi tunanin mun shiga siyasa ne, bari mu kusance su, mu ba su shawara, bari mu tai kusa da su a matsayin jagorori na siyasa, mu ce musu ga yadda muke ganin za a yi dan a bauta ma ƙasa ƙarƙashin siyasa. Amma abun baƙin ciki, duk da ba mu samu biyan buƙata ba, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi tsaye tsayin dakan nan akan siyasa ne har sai mun cimma buri. Tunda an ka ce dan ka yi yaƙi yau baka ci nasara ba, ba shi zai sa ka fasa ba. Yanzu Adamu ya kawo mana kisa gwagwarmayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Dan ka yi gobe baka yi nasara ba, ba shi ba zai sa ka tsaya. Za mu ci gaba. Ya an taɓo batutuwa, in ka dibi batun da ya kawo na zancen yadda ya kamata a ce ƙasa, Abu Zaid ya kawo shi, ta ci gaba da bunƙasa lissafin ina wasu hanyoyi. Mu mun ji daɗin wannan bayani. Kuma ai mun daɗe muna tunanin wannan. Nan lokacin marigayi Baba Tanja, Allah ya ji ƙan rai, mun sha ai a wannan irin hilayen naku muna kuka cewa a daina dogara ga abu guda. Haba Allah, bai yiwuwa a ce muna mu miliyan 27, ko da a baya ba mu kai mu miliyan 27 ba, a ce mun ɗauka kawai cewa yau in babu Benin kawai kasuwanci na ya taɓarɓare. Ko ko a in babu Benin kawai ban iya rayuwa, saboda ita ce kaɗai hanyar da kayana za su shigo. Kuma magabata sun zauna a kaka duk da shi a wannan lokaci, Allah ya ji ƙan rai, ya sha daga shi Tanja Mamadu, ba mu mancewa da wannan tarihi, wanda ya nuna ma mutanen Benin yatsa a wannan lokaci, ya kuma nuna musu cewa da cin kashi da wulakanci da suke ma 'yan kasuwanmu na Nijar akan kaɗai Allah ya ba su teku. Ya isa haka. Ai a wannan lokaci ina tunani, in ban manta ba, ministan kasuwanci kira 'yan kasuwa ya zo ya zauna da su da ƙungiyoyi na sandika na 'yan kasuwa, ya nuna musu da cewa ya kamata ku san ciwon kanku. Ku zo ku dibi wasu hanyoyi waɗanda mu gwamnati a gwamnatance za mu kama muku. Amma matsalar da yake a wannan lokaci mutanenmu ba su gane ba, 'yan kasuwanmu da yawa ba su gane ba, 'yan ƙungiyoyin da suke kiran kansu sandika ba su gane ba. Suka ja daga da gwamnati kuma suka nuna ma gwamnati su ba za su iya aiki ba in ba Benin ba. Ai da mu da tun a wannan lokaci na marigayi Baba Tanja da mun manta da tarihin Benin. Tunda a lokacin ka sani ba irin cin kashin da ba a yi ma mutanenmu, ba irin a waye gari da an ce hayaniya ta shiga tsakanin ɗan Benin da ɗan Nijar, kai tsaye sai a sa mai taya a kashe shi ko a cinna mai wuta. Ba irin abin da ba a yi ba. Wannan duk yasa a lokacin nan magabatanmu suka ji ciwo, suka ba da shawara, duk da ba a ɗauki shawara. To yanzu lokacin ai yayi, tunda shi a cikin jawaban shi ya nuna za a yi nazarin dibin wasu hanyoyi waɗanda a fannin kasuwanci, a fannin shigo da cimaka, a fannin shigo da kaya na masarufi, gwamnati za ta ɗauki hanyoyi waɗanda ba wai lalle sai an dogara ga abu guda ba. Kuma wannan abu ne na abu a yaba, abun a jinjina ne. Tunda muna da ƙasashe, alhamdulillah, waɗanda ta kansu abubuwa da yawa suna zuwa. Algeria suna da abubuwa waɗanda in ta fannin kasuwanci ne abubuwa da yawa suna sauka kai tsaye a ƙasarsu. Libya suna da teku, su ma abubuwa suna sauka a kansu. Ga ƙasashe irin wannan namu na Mali da Burkina, duk da su ma dai suna dogaro ne da waɗancan maƙwabta nasu. Me zai hana mu ƙara lissafin ƙarfafa alaƙa da waɗannan ƙasashe?
Na gode.
Maimakon mu tsaya waje guda. Don haka muna goyon bayan wannan tsari, kuma jawabi dai alhamdulillah.
Sake dawowa.
Gaskiya ina da bayani da yawa, saboda ni abin da na riƙe bisa jawabin shugaban ƙasa, 'yan ƙasa kowa ya ji, sai dai mu ce Allah mishi albarka, Allah ba shi tsawon rai. Amma mu yanzu abin da ke da muhimmanci, mu 'yan ƙasa wace hanya ya kamata mu bi? Kaga ɗazu an yi zancen su ECOWAS, ina tsammanin mun liƙe wannan labulen na ECOWAS. Zancen su Talon da za a turo muna, mu ba ma buƙatar su zo nan wurin, mun rena su, su riƙe wurin su kamar yadda
Hada Faure kun rena shi.
Zancen Zancen wayannan manzannin, wayannan manzannin sababbin saƙonni ne za su kawo.
Hada Faure.
Saƙon na a to ku zama bayu, za mu taimaka muku da ɗan kamisho ɗan kaɗan wanda za ku ɗan ci. Malam Zakari, wannan labulen mu gewaye shi. Mu yanzu abin da muke so, kamar yadda muka saba ce ma su Majalisar Ceton Ƙasa na CNSP, kar ku yarda da ku da takwararku ta Mali da ta Burkina ku sabka daga mulki ba ku muna kuɗi namu na kanmu ba, ba ku jefa a cikin jibji wannan sefan na tsiya. Shi kuma yin kuɗi, 'yan ƙasar Nijar gare ku nake magana. Yin kuɗi ba wai haka ne ake tashi a yi kuɗi ba. Ƙasa ba ta yin kuɗi, kuɗin ya zama mai ƙarfi in ba kun yi aiki ba. Saboda muna da wani tabi'a yanzu yanzu, kaga magana Habila na ƙayata da shi, amma akwai wasu maganganu da duk 'yan Nijar sun yarda da haka nan. Ɗan Nijar ya saba da ya tafi wani wuri ya sawo.
Har cikin tallace-tallace ma da 'yan tallace-tallace suke yi, sai ka ga alhaji kaza mai kawo abu kaza, ɗauka ake gwarzo ne. Oh, alhaji kaza wane ya kawo muku kaza, bateau yake kawo na kaza. A'a, ƙasa ba ta ci gaba da wannan. Diba ka gani nan wurin, mai kamera ka ɗauke mu, duk tufafin da muka sa, ca za a yi mun yi shiga namu na gargajiya ko tana ku ne kuka yi shiga na bariki ko na turawa. Amma ai mu ma da muka yi shiga gargajiya, wanne aka saƙa a nan? Babu. Abun ban takaici ne. A nan wurin me aka sarrafa a Nijar in ba wannan ruwa? Ruwa an tono ta ne, kwalban an sarrafa ta daga wani wuri. Ƙasa ba ta ci gaba in ba mun daina. Mata, iyayenmu mata, matanmu da ɗiyanmu, kuna da wani tabi'a da ya kamata ku daina. Yau in ana aure a ce uniform, zannuwan nan da kuke siya daga Côte d'Ivoire, daga Hollande, daga Allemagne suke zuwa, kuɗin Niger kenan. Yau in a ce zan ba ku misali guda, ku dibe ni nan, zan ɗauki kwalabe biyun ga in ba da misali. Yau mu ne Niger, ga kuɗinmu da muke sarrafawa. Kuɗin nan in kullum za mu zuba shi ya tafi ƙasashen da muke saya, ƙarewa zai yi. In ya ƙare kenan mun talauce. Amma in ya zama kuɗin nan yana nan, in za mu saya, yau har muke taya mu sai zane, mu tai mu sayi machine wanda ke sarrafa zane mu kawo. A lokacin kuɗaɗen duk 'yan Nijar zai shiga. Misali, duk nan magidata muke, muna ba da kuɗin kayan miya. Kullum ana sayan tomati na kunko da kuɗin China ake kai shi. In ka ɗauki mutum miliyan 10 na 'yan Nijar mai ba da dala 10 a yini a sai tomati, a rana ɗaya wajen miliyar nawa muke kashewa? Kuɗin da ake ɗauka a taya a sayo, masu kuɗin Nijar da sauransu, ku je ku sayo machine, ku sa kuɗi cikin gonaki, ya zama ba mu ƙara zuwa mu saya. Ta ga nan Nijar za ta ci gaba. Na biyu kenan, idan a yi kuɗi ya kamata mu ma mu canza. Zancen wani uniform daga yau ya ƙare. Zancen wani a tahi a sayo muna abubuwa wanda daga waje daga yau ya ƙare. Ɗan Niger ya sarrafa abin da yake amfani da shi. In ɗan Niger zai tai waje ya sayo wani abu, ya sayo abin da ke da muhimmanci. Abu na biyu shine industry wanda na ce sai an buɗe. Da Niger har ashana ana yi. 'Yan siyasan ga azzalumai suka zo suka kashe duk kamfanonukan ga. Wallahi wa'yan ga 'yan siyasan mayaudara ne. Suka kashe duk kamfanonukan ga, aka yi privatiser, aka yi wane ne, duk aka tarwatsa su. Dan Nijar da har ashana, da 'yan ƙasashen waje ke zuwa nan Nijar. Ni lokacin da aka fara zancen baƙin haure ma kamar illa, ni gani ne alheri ne baƙin haure su zo Nijar saboda za mu samu ma'aikata. Na uku, kaga hanyar soji, kamar yadda na faɗi, CNSP, kar ku yarda ku sabka ba ku magance muna wannan ba. Yau mutane na zancen a sayo muna makamai yanda in ma aka ce a kai ma Nijar hari, babu wanda zai zo. Ni ban ce ba ku je ku sayo makamai. Abin da nake so, makarantu na soji, ku buɗe makarantu na aikin hannu wanda za a koya ma sojojinmu yanda ake ƙera bindiga, yanda ake ƙera harsashi. Muna da makamashi iri-iri a ƙarƙashin ƙasarmu. Abun wallahi Zakari ba abu ba ne mai wuya. In ka sa a kanka abun mai wuya, ya zama wuya. Amma in ka sa a kanka abu mai sauƙi ne, abun bai da wuya. Makarantu, kaga école de formation technique wanda ake yau, in ka ɗauki katako, kana da ma'aikata manya, injiniya manya suna katako. Saboda waga kwalban in ka ce a taya ma na ƙarhe katako za a maka shi. Wayannan injiniyoyin, a bar irin tsari na Faransa na wai sai a ce sai kana da diploma. Diploma kayan banza. Mutum nawa ke da diploma ba su da ƙwarewa? A ɗauko 'yan katako, a ɗauko mécanicien, a ɗauko soudeur, a sa su ɗaki guda, a ce su ƙera mota. Na rantse da Allah, na yi imani da Allah, in ka tara wa'yan ga mutanen ka ba su shekara guda, za su ƙera maka motar na Nijar. Ko da ta tashi ta mutu ne, alhamdulillah, sai a nemi menene ya sa ta mutu. A haka ƙasa ke ci gaba. Kenan ta fannin yaƙi ya kamata diba ƙasashe kamar su Iran suna cikin takunkumi. Yau Iran wa ke yarda ya kai mata hari? Ko Amurka tana tsoron ta kai ma Iran hari. Amurka ma suna cikin waɗanda za mu kora saboda sojojin duk ƙasashen waje ban ma son su. Ba Faransa ba, wannan Faransa ta ƙare ko. Amurkan su ma 'yan ta'adda ne, da sauran Jamus da sauran ƙasashe duka muna da niyyar mu kore su. Abu wancan wanda mai muhimmancin.
Na ƙarshe?
Ba na ƙarshe, biyu na ƙarshe. Biyu na ƙarshe, kaga ta fannin ilimi yau, karatu yanda ake koyar mana karatu, Nasara ya koya mu. Wataran da daraktan makarantar ɗana muke nan ga hira, ya ce ai tsarin ga in ka diba tsari na yara su tai lakwal da safe su tai da maraice. Nasaru Faransa ai ba haka ba ake. An yi shi ne don ɗiyanmu su gaji, kar su samu ma lokacin yin wata sana'a. Na biyu, program yanda aka tsara program na karatu makarantunmu, an yi su ne yanda mu hal abada ba za mu bunƙasa, saboda karatu enseignement général shi ya enseignement technique, koyon aikin hannu. Ƙasa kuma aikin hannu shi ke gina ta. Ta ga wajen cimaka, autosuffisance alimentaire, ba a iya komi in ba ciki ya cika ba. Ciki ya cikan nan, yau ka diba, yau wai dole ne mu ci shinkafa, wai shinkafa gadon mu ne.
Kakanninmu Zabarmawa da sauransu nan ba tusume ba suke ci, ba burabisko ba muke ci. Me yasa Zakari yau sai ka gani wai in ana séminaire, ga sunan 'yan bariki, in suna séminaire sai su gayyace mu zo mu ci kurasa. Yau kurasan ke al'adar mu ne. Wata ran aka yi wata séminaire, wallahi aka yi wainar biri da miyar hanji da muka ci, na rantse da Allah, wai karin sahiya ne fa. Midi da ake kawo abinci, kowa ya ƙoshi, kowa bai ma so ya ci abinci. Kenan ya kamata mu canza dahuwa irin namu na gargajiya. Télé, gidan talabijin irin su ku, ku yi émission na koya ma mutane. Yau Arawa ka ga Ba'are, in ka ce ma Ba'are zaɓu bai sani ba.
Na ce ko ran nan ne ka baro kamera wajen.
Wannan ba ai wannan ba.
Abu Saidi, daga cikin jawaban dai na shugaban ƙasa, lalle ya taɓo batutuwa da dama waɗanda ake ganin tamkar abubuwa ne dama da suka jima akan zukatan 'yan ƙasar ta Nijar. Sauya tunanin 'yan ƙasa da kuma mai da hankali wajen yin aiki, wanda wannan halin da ƙasar ta shiga ya sa wasu abubuwa sun shigo cikin kawunan 'yan ƙasar ta Nijar. Ban sani ba, daga cikin zantuttukan shi, ɓangarorin da ya taɓo, wanne ne kai ka riƙe a cikin kanka?
Cikin bayanin da shugaban majalisa CNSP ya yi wanda ya ja hankali na, na farin shine na magana shari'a.
A tsaye da shari'a.
Inda ya yi zancen kama su niyyarsu ba na su ci zarafin wani ba, ko su kare wani, ko shi wane ne. A'a, niyyarsu wane ne adda laihi, ai mishi shari'a daidai laihin shi. Wane ne abbai da laihi kuma shi ma a wanke shi daidai abin nashi. Wannan kamar ga iko na soji, tunda kun san shi iko na soji daban ne da iko wanda na demokradiyya, wanda shi kamar règle ɗin kamar c'est préétabli, saboda shi na soji yana da kamar yana da exception, akwai wasu matakai da aka tsallakewa. Wani abu wanda ake iya yi gobe sai in yayi niyya sai ya ce daga yau ga abin da za a yi, kuma shi kenan abin ya zan abu. Shi ko wancan shugaban ƙasa wanda an ka zaɓa bai iya wannan, sai ya bi wasu hanyoyi. Amma jin haka nan ga bakin ikon soji, ganin nake wani abu ne na mai mahimmanci. Na biyu, na kokowa da cin hanci da rashawa da waɗanda sun ka kwashi kuɗin Nijar, inda ya ce za su yi tsaye wannan ƙungiya da suka aza wadda ake ce ma CoLDEF, sun ba ta yuƙa, sun ba ta nama, kuma shi ba zai shiga ciki ba, wani ɗan CNSP ba zai shiga, bai sa hannun shi ba, kuma wani ɗan gwamnati ba zai sa hannun shi ba, kuma babu wanda za su karewa, duk wanda ya yi laihi, laihin shi ya ci shi. To wannan ni da ganina shi ma abu ne wanda adda mahimmanci sosai. Yanzu sai dai mu ce za mu tsaya mu gani ya za a yi. Muna fatan Allah ya sa wannan abin da an ka faɗi a bi shi, kuma in akwai waɗanda sun kai ma Nijar ɓanna su biya. Amma ba na wai a hito saman yau Habila shi tashi da safe in ya sha hura shi mai yami shi ce wane da wane da wane da wane sun yi sata, a bi a kamo su, a'a. To, misali ne na ba da ba. Nan, ni da ganina wannan abu ne wanda adda, wanda kamar wanga message yana da unhwani sosai ga 'yan ƙasa. Kuma shi ya ba da hanya cewa kamar babu wani wanda ake son a tozarta ko a yi, kuma babu wani wanda yake son a kare. To son muke mu ga Allah ya sa wannan abin an yi shi. Na uku, bisa ga kama haɗin kai. Haɗin kai. Kun san da mu da Niger da Mali da Burkina, ƙasashe ne wanda sun ka zan su uku, duka kudeta gare su.
Sojoji ke mulki.
Duka sojoji ke mulki, duka cikin tahiyar da muke, tahiyar sojoji ce. An yi ƙungiya wadda ake ce ma AES. Lalle ya nuna cewa wannan ƙungiya Kama ta kawo haɗin kai, tana kawo haɗin kai tsakanin shugabannin sojoji nata, kuma tana, kowa ya ga dai yanzu kamar in an diba tsanuwa ko wani rashin jituwa tsakanin mutane ɗan Nijar da wayancan ƙasashe. Ai hwarin da 'yan Nijar fa da sauran 'yan ƙasashe, kamar kowa na dibin kowa haka ne take. 'Yan Mali haka suke dibin mu, haka muke dibin su. Ba ma har wajen abin gashi, abin ya hito da ma'ikwanta ya kawo har ga al'umma. Donc kenan wanga ruwan kudeta da an kai, duk da ni ba ni fata kudeta kuma ba ni goyon bayan shi, wanga ya sa sun ce sun haɗa kanunsu. Ba ni goyon bayan kudeta.
Juyin mulki.
Ba ni goyon bayan kudeta.
CNSP. Hadda na CNSP.
Kowane kudeta ne ba ni goyon bayan shi. Hadda na CNSP. Na CNSP tun da an kai shi na hiddo sanarwa ni ce mu wannan abu mu yarda da shi ba.
Ni ra'ayin shi, ra'ayin shi.
Yana da inci. Ba su goyon bayan shi, ba su goyon goyon baya.
bayan. Mulki ne ba su
Don mu sani wai.
A'a, in kuna so in faɗa muku, ni gare ni demokaradiyya wajibi ce. Ka gane?
Wannan
ni da, wato, ai shi, ai tambaya za ka yi ko? Ni gare ni demokaradiyya wajibi ce. Babu wata hanya wadda ya kamata a mulki mutane wadda ba ta demokaradiyya ba.
Ai ba Allah, Allah ba.
Ai, wannan ba shi, ra'ayin shi. Bismillah, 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 haka damu.
A'a, ku kwantar da hankali.
Ba shi,
ku kwantar da hankali ku. Ni wannan, ku kwantar da hankali ku. Kowa shi magana shi. Ku yi hankuri. Abin da ba ku so in kun ji wani ya faɗi, ku yi hankuri ta huce.
Babu damuwa.
Don ku ni, tun da kun ka tambaye ni, bari in faɗa muku. Ni daga gare ni, abu ne wanda na yi shekara 10 ina faɗakarwa saman shi na ya kamata in za a iko, ya kamata a sa mutane ya zan 'yan waɗanda ake mulka, ana sa su cikin tahiya kuma ana yi musu daidai wanda yanda ya kamata. Shi ne wannan na demokaradiyya. Don shi da haka ne ni yanzu yau ba na hito ba in ce muku ni ina goyon bayan juyin mulki, ba ni goyon bayan juyin mulki kuma ba za ni goyon bayan shi ba. Wannan haka ne, na faɗe shi da baki, na rubuta, na yi menene wannan. Maintenant a dawo bisa ga zancen da muke yi. Yanzu wani ƙarin bayani da nake son in yi. Zan hita zancen shugaban majalisar CNSP, in fara wani tambaya da kun kai nake ganin kamar ba mu ba da amsa ba, bisa ga zancen kama wanga zama da an kai na ECOWAS na ƙarshe wanda ya yarda da majalisar CNSP, kuma can kwana 5 baya sai an ka ga kotu ta hiddo sanarwa cewa ta ce a maida Bazoum, ai wane ne, ai wane ne, tusa. Idan kuna lisahi, wannan kotu da ta hiddo wannan sanarwa, ai shari'a an jima da an ka yi ta. Sakamakon ne an ka ba da, an ka hidda ranar da za a hiddo shi. Kun gane? Kenan ni da gani na babu bambanci da matsayin da ECOWAS ta yi zama hwarin na wanda ita ma bata yarda ba da CNSP da wanga abu. Da gani na ni babu wani bambanci, kamar abu guda ne. Just lokaci ne ya bambanta abin. Ka ji abin da zan faɗi ga.
Na gode. Adamu, bisa kan wannan al'amarin da kuma shi jawabin na shugaban ƙasa, an san da duk juyin mulkin da aka yi, shugaban da ya zo zai sa zancen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma inda suka yi handama na dukiyar ƙasa a gaba. Kana ganin wannan tafiyar ta su waɗannan akwai haske za a cimma burin da kirarin da shi shugaban ƙasa ya yi?
To,
ka a maimaita abin da sauran shugabannin suka maimaita da su 'yan siyasa da su sojoji.
Na'am, kamin in baka amsa, za ni magana guda da ni kallace shi shugaban ƙasa, kamin in komo na. Vraiment wurin da ya yi maganan inci. Inci ba babban ba ƙaramin alheri ba ne a duniya. Duk mutumin da yake bawa, ya zan bawa, to ba abun da zai iya canza ma kanshi in dai yana bawa. Misali, Allah da kai ne ya ce, "Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum." Ya ce, "Na wajabta muku ku yi yaƙi don ku kare kanku." Sai ya ce, "Sai dai ba ku so." Ya ce, "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum." Kuna iya ƙin abu, in ji Allah, Ku kare kanku shine alheri gare ku. Ya ce wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Akwai abun da kuna so, amma sharri ne akan ku, inji Allah. Sai ce wa antum la ta'lamun, sai dai ku ba ku sani ba. Me ake nufi? Duk jama'ar da ba ta da inci, komi umarni ne ake ba ta, ai ta zan bauya. In an ka yi kokowa wagga yau a Nijar, mun ka yi tsaye da cinanmu, mun ka samu incinmu, komi namu ne, komi daga Nijar ya ka hita. Ai ɗiyanmu sun hita daga bauta, sun hita daga kaskanci, sun zan mutane natsatsu na gari. Kenan wannan wajibi ne na jama'a ta zan ɗiya ba bayi ba. Wajibi ne shugabanni su yi kokowa da ƙasarsu za ta zama ɗiya ba bauya ba. Duk shugaba. Sannan menene amfanin jagoranci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaban ku wanda yake muku aiki. In ma shedan ne ke tahiya, yana tahiya ma ta shedana, ba don shi sa 'yan ƙasar shi shedanci ba, amma sun ci mai kyau, sun sha mai kyau, sun kwanta cikin mutunci, sun yi ilimi mai kyau, duk abun da wani ɗan ƙasa ke tunƙaha suna da, sai wannan shedan ya yi muna shi. Me laihin shi? Ni a wurina ba yi da laihi. Ko limamin Makka ko na Madina, in ya zo kwance ne yake kawai galala, a taushe mu, a ha'ince mu, a zalunce mu don yana liman. Ina ruwanmu da limancin shi? Limancin shi tsakanin shi ne. To haka demokaradiyya take. In demokaradiyya da a yi ta ne a cuci al'umma, a zalunci 'yan ƙasa, a zalunci ƙasa, a ci amana 'yan ƙasa, Allah ya waddaran wannan demokaradiyya. Amma in demokaradiyya ta al'umma ta ƙasa ce aka yi, ta a yi ma 'yan ƙasa aiki, a kare mutuncin 'yan ƙasa, a ba kowa hakkin shi, ai ita ma fa ni'ima. To sai mu auna da demokaradiyyoyin da duk suka wuce don 'yan ƙasa ne ake yi, majority 'yan ƙalilan ne sun ka kwatanta don 'yan ƙasa suka yi, duk mahiya yawa don kansu ne suka yi. Yan su ne 'yan Nijar suka gane ma ƙara mulkin soja da mulkin demokaradiyya. Don ni a aikace ne sun ka gani yau 'yan demokaradiyyar suna nan gabanmu, gaban kowa suke cewa in ba da Faransa ba Nijar ba ta yi. Yau ba ga mu ba, mun mutu. Yau babu Faransa shekara watan mu 5 mun mutu. Kenan in suna son ma babban ribar da nace maka sojan ya kawo, ko fa 'yan demokaradiyyar sun ka dawo gobe, wallahi sun yi kaɗan su ci karensu ba babbaka, sun yi kaɗan da 'yan Nijar. Ko a yi ta adalci ko a yi ta soja har kiyama ta tashi, mu 'yan Nijar mu yarda da ita. In dai babu adalci cikin demokaradiyya, to ƙara sojan yayi har kiyama ta tashi. In dai zai yi mana adalci, mu ci mai kyau, mu sha mai kyau, mu kwana ciki ne laifin shi? Duk uba in ya tai cikin gari kokowa, mene ne amfanin shi? Ya kawo ma ɗiyan shi abinci gidan shi shi ci. To in uban bai iya ci da ɗiyan shi fa, ya ce a ai ni ban iya, in makwabci na bai tuwo ba sai kun mutu. To sai ya samu wani uba ya ce a mu za mu noma mu ci da kanka, sai shi ce, sai shi komo bayan wancan uba. To haka ne an kai mana demokaradiyya. Duk da sunan demokaradiyya ne an ka cuce mu, da sunan demokaradiyya ne an kai mana kama karya, da sunan demokaradiyya ne wasu sun ka yarda demokaradiyyar da duk ba a biyar doka a kanta, ka san dai ba demokaradiyya ba ce. Demokaradiyyar da an ka ce inci ma wanga na mu faɗi albarkacin bakin mu an ka ce mun yi kaɗan. Mu yi marshi aka ce mun yi kaɗan. Mu yi kaza an ka ce mun yi kaɗan. Sai a ce mu je duk wanda za mu faɗa ma mu ne gari an kiya. To demokaradiyya ce, haka ne demokaradiyya ta ce a yi? Ai demokaradiyya biyar dokoki ne demokaradiyya. To in jama'a, to kenan su ma sojojin su sojoji ne na farar hula. Tunda in ai ana zargin sojoji suna kama karya ne ko, to su ko da dokokin ne suka ce ma talaka mu ne ke iko yau mun kiya ba a yi. Kenan su ma sojojin da 'yan kudetar demokaradiyya ne, su ma ba demokarati ba ne. Kenan in demokaradiyya ake so, vraiment sai an bi abun da na gaskiya na adalci kowa ya bi. Amma in ba ita ce ba, soja shekara har kiyama ta tashi, in dai zai mana adalci na ci, za a ci mai kyau, a sha mai kyau, a yi komi, ne laifin shi? To mu gurin mu, mu 'yan Nijar, mu ci mai kyau, mu sha mai kyau, mu zamna cikin lahiya, mu yi ilimi. Ba dole ne ba sai mun zan model kin wata ƙasa ita ce model kin mu. A mu ne ya kamata a ce mun zan model wata ƙasa tana kwaikwayo da mu. To don ni muna da addini. Shi ko mai addini shi ne ya kamata a same shi tsararren mutum mai sanin gobe, mai tunanin da an yi cuciwa ne bai kamata in cuce shi ba. Amma sai mu zan kullum wata ƙasa ce model kin mu. Vraiment, na komo wurin shari'a. Ina zato wagga abun nan da an ka kafa na kulawa da arzikin ƙasa, Ina yi musu fatar Allah ya ba su nasara. Yanzu abu ɗaya ne ya muna saura mu 'yan Nijar. Shugaban ƙasa ya ce ba zai sa musu tarnaƙi ba. Gwamnatin shi ba za ta sa musu tarnaƙi ba. Wasu abokan shi sojoji ba za su sa musu tarnaƙi ba. Kenan yanzu su ne 'yan Nijar suka sa ma ido, ko su yi ma 'yan Nijar abun da ya kamata, ko su ƙi kuma shugaban ƙasa a hidda su. In sun ka ƙi yin abun da ya kamata a yi, to kamata na ya kawai a hidda su, tunda ba a hana su ba. In sun ka ƙi, kenan waɗanda aka biya da laihin da sun kai, su sun ka hana su su yi. Kenan sun sa musu labule cikin ɗaki. Kenan in mun gane haka nan ne, kuma a hidda su a ɗauko waɗansu. Ai ba a rasa ɗan Nijar kin da zai yi aikin nan da 'yan Nijar ke so. Amma ina musu fata suna wannan aiki tsakaninsu da Ubangiji, tunda sun yi rantsuwa ne, za bai taɓa yiwuwa mu yi fatar su ma da tunaninsu. Ai cikin ƴan uwansu ne an ka ce waɗansu suna da laihi an ka hidda ko. To tun da har kuka ga an yi haka na, ai su ma suna da tunani, muna musu zaton dole su kwatanta adalci, duk wanda ya saci dukiyar ƙasa a tatso shi a maido ma ƙasa arzikinta, kowane ne. Kawai wada shugaban ƙasa ce, ni fahimtar da ni mai da ya ce ba suna da hankalin a zalunci wani ne ko a cuci wani ko a ci amana wani. A ni wurina wanda ya cuci kanshi sai shari'a ta cuce shi, wanda bai cuci kanshi ba, ina yanzu in baka ci ba Zakari, est-ce que shari'a CODEF tana zuwa gidanka ta ce ta so? Ni an na damuwa, ni in ban ci ba, amma in ni ci ko in san wani mawuyaci ko wanda ya ci ya rikito ya ce na amshi ga jari, shi ne nake da duttuka a kama wani. Ina ruwana da duk wanda ya ci abin ƙasa a kama shi a amso kuɗin ƙasa. Ai ba kayan gonakin gidansu ne na gado suka ɗauka ba, na alo namu ne, na karo karon mu ne an ka haɗa sun kai sama da faɗi da shi. Muna yi ma waɗannan fata vraiment su yi tsaye, su san da amana duk ɗan Nijar miliyan 27 suna kallon su da wanda sun kai ɓaɓakere da dukiyar ƙasa, muna jiran su maido ta. Tunda shugaban ƙasa ce in amso kuɗin nan fa sun ishe mu. Ya ce ba ƙananan kuɗi ba ne ba, in amso su sun ishe mu, ya ce. To in sun ishe mu, to dan muka zuwa mu tsugo tsugo na gidan wani? Dan mu muke sa so saka in kana roƙo da wani ne aka ka san so, kaka so sanka in ka zo ka ce a baka sai ka so saka. To tunda sun ishe mu namu ne, dan mu za mu so sakai?
Na gode, na gode, na gode, na gode. Bari mu je zagaye na ƙarshe na shirin da yake an fara muna alamun lokaci. Sharuɗa da ECOWAS ta gindaya na waɗanda za su fara shiga tsakani shine a gaggauta dawo da tafarkin tsarin mulki na kundin tsarin mulki da kuma tabbatar da demokaradiyya. Yana ɗaya daga cikin sharuɗan da ta gindaya da kuma sakin hamɓararren shugaban ƙasa. Nake ganin ban san yadda za ta kaya ba a wannan wurin, kila akwai tarnaƙi. Ya kake kallon wannan lamarin cikin minti 2?
Cikin minti, kamin in zo nan, Zakari, zan ɗan ƙara ma Adamu, inda ya ka zancen umarnin da shugaban ƙasa ya ba wannan hukuma da aka kafa mai kula da
waɗanda suka yi wa arzikin.
Ƙara ya yi Adamu da cewa in koda shi ne ya sa su wata hanya wadda ba ita ba, ya ce su hoto su gaya ma al'ummar Nijar.
Allahu akbar.
Ya ƙara da wannan magana. Wato wannan magana tana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa cewa fa aiki ya rage ga mai aiki. Wato su CoLDEF ɗin mu yanzu mu ba za mu kuka da kowa ba idan ba a ƙwato haƙƙin Nijar ba ko kuma na 'yan Nijar. Su CoLDEF ɗin nan in sun yi aikin su sai mu gode musu, wallahi alhamdu. In ba su yi aiki ba, wallahi ba za mu ce wane shugaba ne ya sa ko kuma tunda da bakin shi ya ce in shi ne ma Ko wani ne zai musu katsalanda.
kan musu katsalandan.
Bai wace cewa su huto su gaya ma 'yan Nijar. Wato ya nuna cewa mulkin nan na 'yan Nijar ne, kuma bukatun su za a yi, in ba a yi ba ko shi ya sa a yi wani katsalan, su huto su gaya ma 'yan Nijar. Wanda ya gaya maka wani shakku za ka yi kan shi? Don haka mun gode da wannan karrama da wannan mutunci da General Tiani ya ba mu. Muna fatan Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi.
Amin.
Zakari, ɗan batutuwan da El Kabir ya ɗauko zan ɗan ƙara. Magana ta harkar kasuwanci, ƙasa ba ko an canza kuɗi ba za su yi tasiri ba sai idan an ba kasuwanci muhimmanci, ta hanyar kasuwancin abin da za a yi ma ya zama cikin gida ake kera shi, ake sarrafa shi, ta hanyar ko wani noma da kiwo ya zama ana ba shi ƙarfi, shi ma ana samar da shi ta inda zai ishe ku, ku 'yan ƙasa, har wani daga wani waje ya zo ya ɗauka, wato a export kenan. Ta hanyar ko kuma a ce system na karatu ya zama shi ma ana da tsari wanda zai ba da dama a ba da karatu ingantacce. Wallahi duk waɗannan abubuwa ba wai 'yan Nijar ba su da ƙoƙari ko kuma yin kuzari ba ne, Alkabir, na su yi aikata. Mulki ne da aka yi ƙarƙashin na zaluncin nan da muka faɗi, wanda ƙarƙashin waccan demokaradiyyar wadda ita ce su Abu Zaidu suka yi so da mulkin soja. Shi ne yasa duk kaga waɗannan abubuwa suka zama an musu riƙon sakai na kashin da yau ba yadda za a yi, ko kana da niyya Zakari, ka yi noma, hekta ko 1000 za ka noma, ka zo ka ce ma gwamnati ko kuma ministan da ke kula da kiwo da noma, ka ce mai ga hekta da gare ka, ko ka gada ga kakanka ne ko waye ma, kana so gwamnati ta baka tallafi. Daga an amshi takardun nan naka an ture an sa tiroir, shikenan ya ƙare. Ba yadda za a yi ka kira Abu Zaidi ka ce mai 'yan kare rajin demokradiyya, ni fa ina so in yi aiki cikin ƙasar nan, amma na kai duk abin da ya kamata da kuma irin tallafin da nake ga a gwamnatance gwamnati ta shigo cikin batun, ba a yi ba. Yau ana magana, ba za su saurare ka ba. Shi Abu Zaidi dai zai iya baka rendez-vous cewa zai gwada ma hanyoyi da zaka bi, kuma shikenan ya ƙyale ka, ka je kai ta tagarniya. Dan haka gwamnati aka yi wadda ba ruwanta da kukan al'umma, ba ruwanta da ko da al'umman nan na da kuzarin ta yi aiki, ita me a gudunmuwanta? Ba 'yan kasuwa gare mu ba da suka sha cewa a ba su dama su bunƙasa wasu wani abu wanda suke yi, in na noma na, in hatsi ne, masu aikin kasuwancin hatsi, in masara, an taɓa tallafa musu, ko kuma an taɓa tsari ƙarƙashin kasafin kuɗin ƙasa wanda zai ba da dama a ci ingantacce, nagartacce, wadataccen abin nan, me ake cewa wannan, takin na zamani wanda zai ba da dama cimaka ta bunƙasa, gwamnati ta isar da shi Ba su yi ba.
A ƙarshe? A ƙarshe?
Zakari, magana da kai na zancen ECOWAS, mu shawara da muke ba da, tunda mun gane mulki yanzu dai na al'umma ne, mulki dai na 'yan Nijar ne, kuma mu alhamdulillah CNSP tana sauraron duk irin wannan abubuwan da kuke yi ku 'yan jarida da kuma kafofi irin nan da muke da dama mu gayi wasu abubuwa na shawarwari. Zan yi amfani da wannan dama in ba da shawara cewa mun yarda a zo a yi sulhu, dan sulhu alheri ne, kuma addinin mu ya umarce mu da in kuka shiga takun tsaka ku zauna ku yi sulhu. Mun yarda mu yi sulhu saboda mu duka muna cin unhwanin juna, mun yarda. Amma kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya gai, za a yi komi ne cikin mutunta 'yan Nijar da Nijar. Wato idan ECOWAS, ni shawarar da nake ba da, ta ce za a zo a shiga babi na tattaunawa, to sharaɗi na farko babba shine ta ɗage takunkumin da ta aza ma Nijar.
Kafin a fara
A kan shi sai mu shiga batun tattaunawa. In ma mi suke so, sai mu shiga tattaunawa, kuma cikin abin da suke son nan, mu ma muna nan da wannan aƙidar da muka samu kanmu ta 'yancin mu da 'yancin ƙasar mu. Wato 'yancin da shi a cikin jawaban shi ya gai, destin wannan na makoma ta ƙasa, wato makoma ta ƙasa, ba wanda zai zo ya karanta muna ga yadda ya kamata ta zama, ko ka ce muna nan da shekara 1 ne ko 2 kake so. Ya gai, ya faɗi a hukumance a ranar wannan 18, jajibirin 18, cewa hannun 'yan Nijar ne wannan magana yake. Don haka wannan mun gode, ba mu da fargaba a kai. Amma idan za a zo batun tattaunawa, tawagar da za ta zo na farko, shigar ta ƙahon ta shigo cikin Nijar na farko, shine a gaya musu cewa to ga saƙon 'yan Nijar, gwamnati da ke wakilta al'ummar Nijar sun ce za a zo a zauna a yi tattauna, amma sai an ɗage takunkumi.
Na gode.
Khalas.
Alkabir.
Ni bisa zancen To, bisa zancen ECOWAS dai, zancen sulhu zai yi wuya saboda su ma sun ɗora dokar su.
Saboda minti 2.
Kuma dokar da suka ɗora doka ce wadda ba su ba ta shafa, mu ta shafa. Kenan ba su nema a yi sulhu. Mu kuma ban ma so mu ɓata lokaci, saboda su abin da suke so a zo a yi zaɓe, a shinhiɗa da demokradiyya, a ce transition shekara 2, 3 za a yi. 'Yan Nijar ba su fatan a yi shekara 2, 3.
Amma duk a yi ta sai an ta bisa wannan.
Wannan mu ban ma so. Wannan ba wai ka san menene, abu ne wanda sun kwatanta mana da haka ne tsarin yake. Dan me zai zama haka? Mu yi amfani da mu gaskiyar da muke.
Yana da kyau Nijar ɗin ta ci gaba ta kasance a saniyar ware cikin ƙasashe.
Ba sani a Nijar ba saniyar ware ba ce. Ai ka gani yanzu Nijar ta gwada da ita budurwa ce kyakkyawa da kowa na nan ga nema. Diba ka gani fa, ƙasashe nawa ke nan ga sintiri a Nijar. Su ma Faransa fa yanzu, Faransa ma fa da ke nan ga tahiya ba wai dan ta ji daɗi ba ne fa. Dan mun sake ta ne. Dan mun sake ta ne. Ni abin da nake so in faɗi na ƙarshe shine, na farko demokradiyyar ma masu ma yau musulmi, ni abin yana bani haushi na ga musulmi yana zancen demokradiyya. Na farko demokradiyya ba musulunci ba ne. Wannan za mu iya dawowa bisa muhawara mu yi zancen da demokradiyya da musulunci sun bambanta. Na biyu, demokradiyya a ta zaman taro na La Baule da aka yi a Faransa, suka tara shugabannin Afirka suka ce musu, in kuna so mu ci gaba da baku taimako, sai kun yarda kun shimfiɗar da demokradiyya. Mai son ka wanda ya maka mulkin mallaka, ya kashe ka, ya kashe kakanninka, ya zo ya ce maka a yanzu taimakon da yake baka dan ya maida ka bawa, sai ka yarda ka amshi tsarin da shi ya baka, sannan ya baka taimako. Wannan akwai alheri? Kaga sakamakon shi ko waɗanda suka kiya kamar su Hissène Habré, me aka yi? Aka musu juyin mulki. Su Thomas Sankara aka kashe su. Ka gani ko? Kenan demokradiyyar nan ba alheri ba ne fa. Duk ɗan Nijar ya hudda demokradiyya akan shi fa. Mulki wanga namu wanda muke nan ga yi, Allah mushi albarka. Mai tsarin nan na demokradiyya bai yi. Amma akwai wani magana na ƙarshe da nake so in yi. Maganar nan na ƙarshe da nake so in yi. Kaga yau mun kori Faransa ko? Akwai wata tasha ta television da 'yan ƙasashen mu duka yau su, ban faɗin suna don ka in yi talla, suna zuwa su biya kuɗi a wata.
Domin su kalli wannan talabijin, kuma na Faransa ne, na wani bature ne na Faransa. Kuma wannan talabijin tana watsa abu da ke ɓata tarbiyyar ɗiyanmu. Ya kamata yau 'yan Nijar da 'yan Afirka su daina sayan wannan talabijin kin nan. Talabijin namu, ba wai talla bace nake muku, mais yau in ka ɗauki Canal 3, Canal 3 ai bouquet ne, suna sai da décodeur. Dan mi talabijin saura masu zaman kansu da sauran ƙasashe na Afirka, mun ce muna son incin kai, ba mu zuwa mu kama ma irin wanga tsarin ƙarhi, ya zama in za mu je mu sai décodeur, mu sai namu na kanmu, da mu je mu sai wannan na Faransa wanda ke sa muna batsa, yana ɓata tarbiyyar ɗiyanmu. Magana ta na ƙarshe kenan.
Abuzari, cikin minti 2 a gurguje, lokacin
mu ya ƙare. A gurguje. Na farin, mu sai in ce kama yanda abin da ECOWAS ta ce na a zo a tattauna, kamar yadda ka sani, mu abu ne wanda mun kai fafutuka saman shi. Tunda an ka fara wannan abu, mun ka ce mun san da duk abin da za a yi, wata rana zuwa za a yi a shirya. Kenan ka a ma tsaya wani bari har ai mana ɓanna, sa'an nan daga baya a taho a shirya. ECOWAS ta yi abin da ba daidai ba, ta dawo ta sasanta da CNSP. CNSP ya yi abin da ba daidai ba, ya juya mulki na demokaradiyya, su tattauna da ECOWAS don saboda a samu ƙasar.
Wannan a wajen
Dama ai Alkabir, ba wajen ka, ni ba da sunanka nake magana ba. Amma kuma abin yana bani mamaki. Alkabir, da kai mun kai kokowa na demokaradiyya a
Ni ban taɓa kokowa na demokaradiyya.
Na sama
Ni ban taɓa zama ɗan demokaradiyya ba.
Bismillah, bismillah.
Bismillah.
Da shi mun kai a 2014 shekara.
A'a, ka mini adalci. A'a, ba demokaradiyya ba ne. A'a, ya mini adalci, ba zai diffamer na ba. Ni ba démocrate ba ne.
Ka bar zancen shi, mu wuce.
A'a, ba zancen wannan sai na yi shi.
Bai diffamer na a télé.
Kokowa ce
Non, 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 bai diffamer na a télé. Ni ba démocrate ba ne.
Kokowa ce mun kai, kokowa ce mun kai ta demokaradiyya a cikin ƙungiya ta da mi sunanta, majalisar matasa.
A wannan manufar ku demokaradiyya, ba dan demokaradiyya ba ne.
Da an ka ci zarafin mu demokaradiyya, mun kai kuma tare da shi mun kai.
A
Kuma wannan
Su demokaradiyya ne, ni ba demokaradiyya ba ne.
Mu bar wannan zance yanzu.
To, na ji. Wannan ni da gani na wannan abun da aka da wagga mahita da ta Wagga hanya da an ka hito, ni da gani na a hanya ce wadda in Allah ya yarda za ta kai mu inda yau da Niger da CEDEAO za su tattauna kuma za a sami mahita.
Wagga hanya da aka ɗauko.
Cikin wannan tahiya kun san da lalle ƙasashen mun yi, saboda mu sai da ma mun kai nazari bisa ga ɓanna ta harkar tattalin arziki na wajenmu da wajen wa'ancan ƙasashe. Mun ga duka abin da ko ake iya samu. Mun kai ɓanna bisa ga zancen abin da yake sami mutane, abin da nazari da yawa mun kai, mun ka ga ya kamata a dibi harkar nan.
A ƙarshe, a ƙarshe.
Yanzu da yake an kama hanya, ina fatan CNSP, tunda saboda da cikin wagga tahiya kun san shugaban ƙasar Benin ya yi zama cikin waɗanda a kamar zélé, ban san wanda aka ce ma zélé da Hausa ba, mashishigi, waɗanda sun kai shishigi sosai. Ina shakkun su su kyamace shi. Amma da Allah ya sa kuma cikin wanda an ka zaɓa akwai wanda sun yarda da shi, cewa da Faure.
Na Togo.
Kenan in da ka a yadda duka, in ma yadda za a yi, ka a yadda duka, a dibi wanda za a yi, wanda ake iya tattauna da su, a tattauna don saboda a hidda, mu hita daga cikin wannan wahala da mun ka shiga, da kuma waɗannan ƙasa maƙwabtanmu waɗanda ke hulɗa da mu, su ma sun ka shiga da wannan.
Adam, cikin minti 1.
To, ni a cikin minti 1, Allah ya ce, "Uzina lillazina yuqatiluna annahum zalamu." Allah ya ce ya ba mu inci, droit kinmu ne mu kare kanmu dan an zalunce mu. To an zalunci Nijar. Incin 'yan Nijar ne sun samu sa'a su kashe Nijar, su kare Nijar kinsu. Duk wanda za a turuwa, ko daga sama'u ko mala'iki ne, ɗan Nijar, in dai abun da za su haɗi bai gyara 'yan Nijar, ka a yarda da shi.
Kowane ne zai zuwa, in dai abun da a cuci 'yan Nijar ne, a zalunci 'yan Nijar ne, kar shugabanninmu su saurare su. A yi abun da zai gyara 'yan Nijar, ya gyara ƙasar Nijar. Ba mu da wata ƙasa sai Nijar, kuma duk inda mun ka tai mu baƙi ne. Amma in ƙasar mu ta gyaru mun ka zamna, sai babu mai tafiya, ba mu da ma gurin hita ma mu tai wani wuri, sai mu zamna a ƙasar mu. Kenan wajibin shugabanninmu ne duk abun da zai ɓata ƙasar mu kar su yarda da shi. Duk alkawalin da zai mai da agogo baya kar su yarda da shi. Duk wani sharaɗi na a ce a maido demokaradiyya da gaugawa, in dai demokaradiyya ba ta unhwanin ƙasar Nijar ba ne, Allah Allah wadaranta kuma kar a yarda da ita.
Na gode, na gode malamai. Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar ranar yau. Kun ji kuma bisa kan batutuwan da muka tattauna. Muna fatan kuma ya shiga kunnuwan waɗanda aka yi saƙon don su, a ɗauka kuma a yi amfani da su don ci gaban wannan ƙasar. Wannan shirin, ga waɗanda ba su kalli farkon shi ba, za a maimaita shi gobe da misalin ƙarfe 3:30 na rana ko kuma na yamma. Kamar yadda kuka ji, banda akwatunan talabijin, akwai shi a bisa kan shafukanmu na sada zumunta, Facebook da kuma YouTube, da kuka ji za ku tarar da wannan muhawarar. A madadin malaman da suka dafa na gabatar da shirin da kuma waɗanda muka tattauna a ciki tare da su a cikin wannan zauren, a na ɓangaren, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah za mu sake dawo ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan, mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.